Bismillahi Rahmanir Rahim. Lokaci, kashi na 28. Amina, ƙawar nan taki ta haɗa gaskiya. Idan ta yi saurin sakin jikinta ba ƙaramin daloli za mu samu da ita ba. Akwai manya da na sani sosai wanda ke buƙatar irinta. Sai ki ci gaba da jan hankalinta kina nuna mata yadda abubuwan suke. Amina ta yi wani murmushi na gogaggun 'yan duniya. Don wannan baki da matsala momi. Za ta baki mamaki cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya yarda. To, Allah ya yarda. Ta amsa hankalinta na kan wayarta tana daddannawa. Minti ɗaya tsakani ta kara wayar a kunne, da alamun lamba ta lalubo ta danna kira. Sai da aka ɗaga daga can ɓangaren aka fara magana, sannan suka fahimci da likita take waya. Hankali tashe Nawara take sauraron momi da take umartar likitan maza maza ya katse duk abin da yake ya zo da kayan aiki. Ga wata ɗanyar yarinya tana so a mata kankara a ɗinke ta ta dawo ɗanya sharaf, sabuwar budurwa dal a leda. A tsorace ta lalubi hannun Amina da take zaune kusa da ita, ta ɗan matsa da ƙarfi. Idanunta sun yi ƙwalƙwal kamar za ta saka ihu. Ta kasa magana saboda ganin idanun momi a kansu yake. He, menene? Ki kwantar da hankalinki, babu zafin komai fa. Allura suke yi a kashe zafin gurin. Ni ma sai da suka yi min. Har aka gama ma ban san me ake ciki ba. Amina ta faɗa mata maganganun don kwantar mata da hankali. Wai tsoro take ji ne? Momi ta tambaya tana rarraba idanunta a tsakanin su biyun. Kamar haɗin baki, dukkaninsu suka ɗan yi dariyar yaƙe ba tare da sun amsa mata ba. Ki kwantar da hankalinki ‘yan mata. Martaba ki za a kankaro miki. Ciwon ‘ya mace ai na ‘ya mace ne. Mu nan ba za mu taɓa cutar ki ba. Da a ce harka da momi ba gaskiya da ƙawarki ba ta kawo ki gidana ba. Gyara ne likita zai miki mai suna gyara. Idan kika ji mai da tsohuwa yarinya, to shi ake nufi. Duk yadda kika banzatar da kanki a baya, tsaf za a ɗinke ki. Ta yadda idan ba ƙwararren namijin da ya saba gogayya da mata barkatai ba, babu yadda za a gane ke ba budurwa ba ce. Kin gane ko? Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo. A kasalance ta ɗaga kai alamar E, ta kasa buɗe baki ta amsa, domin maganganun ba su ƙara mata komai ba sai tashin hankali da fargaba. Yauwa, bayan nan za a haɗa ki da zafafan magungunan da za ki je gida ki yi amfani da su. Kashedi ƙwaƙwara guda ɗaya da zan yi miki shine, bayan wannan aikin da za a yi miki, duk yadda za ki ji ki a wani hali na sha'awa, kar ki kuskura ki bayar da kanki ga wani banzan banza da bai san darajar ki ba. In dai ba ni ce na samar miki appointment ba, to kar ki kuskura ki saki kanki. Kina ji na ko? Ta ƙarasa da tambayar muryarta a ɗage da ɗan tsawa-tsawa. A karo na biyu a tsorace Nawara ta sake ɗaga kai. Ta ƙara da eh, na gane, zan kiyaye in Allah ya yarda. Yauwa, ku ci abinci kafin ƙarasowar likita. Tinkis tinkis ta miƙe da takunta na ƙasaita ba tare da ta jira cewar ɗaya daga cikinsu ba ta shige kicin. Ta ba mai aiki umarnin a haɗa abinci mai rai da lafiya da abin sha a kai wa su Nawara. Sannan ta wuce sama inda ɗakinta yake. Idan bawa bai mutu ba, lalle bai gama ganin kallo ba. Haka zalika tuwo labarin wuta yake ji, tsire shi ya ga zahiri. Duk yadda Nawara take a tsorace da yadda take ɗari-ɗari. Haka dai tana ji tana gani bayan zagayawa bayi sau biyu, a dole ta sauya kayan jikinta zuwa wata sassauƙa doguwar riga da aka bata. Suka shige cikin keɓantaccen ɗakin da ɗan tsamurmurin likitan yi mata umarni. Da alamun da ɗaɗɗan likita ne da ya daɗe kuma ya gwanance akan irin wannan aikin. Duba da yadda yake komai kansa tsaye. Hankalin Nawara a tashe kamar wacce za a zare mata rai. Ta kasa tsayawa a yi mata allura. Duk da yadda likitan ke faɗa mata kalamai na kwantar da hankali. A ƙarshe dai sai Amina ya kira mata bayan ita da kanta ta nemi haka, sannan ta sadakar. Ta haƙurƙurtar da zuciyarta ta tsaya aka tsira mata alluran masu bala'in zafin tsiya. Duk abin da ya biyo bayan nan ba za ta ce gashi ba. Bayan ɗan siririn labulen da likitan ya sa ya raba tsakanin cibiyarta zuwa ƙasanta, ji take kamar ba jikinta ake taɓa ba. Awa 2 cir likitan ya shafe kafin ya faɗa mata an gama. Bayan dokokin da ya karanta mata na shiga ruwan zafi akai-akai da wasu 'yan ƙwayoyin magunguna da ya bata da bata san ko na menene ba, sai ya mata umarnin ta tashi zaune. Zan iya tafiya? Ta jefa mashi tambayar fuska tana bayyana tsoro da taraddadi. Ƙwarai kuwa, sai dai ba da sauri sosai ba. Ya amsa bayan ya jefa mata ɗan murmushi. Bayan ficewar likita, Maltina da madarar ruwa Amina ta haɗo mata a cikin kofi ta umarce ta ta shanye. Sannan ta shige cikin banɗakin da yake gurin.
Ta haɗa mata ruwan ɗumi a babban bokiti, ta ce ta je ta kama ruwa ta yi wanka. Kin ga lokaci ya fara tafiya, gara ki hanzarin koma gida kafin momi ta fara zargin wani abu. Kuma ma dai dan tuwon gobe ake wanke tukunya. A tare suka saki murmushi, sannan ta sauka daga kan gadon a hankali. Da yake aiki ne aka yi mata na gwanin cewa kaɗan kaɗan take jin canji a jikinta, ba irin canjin da zai sa ta a gagarumar damuwa ba. Wanka ta yi a gaggauce, ko kafin ta fito har Amina ta kawo mata kayanta da kayan kwalliya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta taya ta ta shirya, sannan suka fice daga ɗakin. A falo suka tarar da momi zaune, Nawara sai binta da kallo take da idanun burgewa, ganin a ɗan tsakanin awoyin har ta sake wanka ta canza suturar da ke jikinta. A yanzu ma ƙayatacciyar kwalliya ce ke shimfiɗa a fuskarta kamar ba babban mace ba. Wasu 'yan ƙananun goruka da kwalaben magunguna ke ajiye akan teburin gabanta. Da fara'a sosai a fuskarta ta tarbe su, har tana tsokana Nawara da cewa, ina tsoron da kike ji? A yanzu dai kin tabbatar ba wani mugun abin za a miki ba ko? A kunyace ta rufe fuska haɗi da ɗaga kai fuskarta da murmushi. Yau wato kin ga, dawo nan kusa da ni ki zauna. Ina son nuna miki magungunan da zaki tafi da su, da yadda zaki yi amfani da su. A kunyace ta zauna kusa da Momo. Wani daddaɗa kuma tattausan ƙamshin turaren humra da ya daki hancinta ya sa ta limshe idanu. Buɗe hanci ta yi ta shaƙi ƙamshin sosai, a zuciyarta tana ayyana in Allah ya yarda idan ta yi kuɗi, gayu da ƙamshi ba zai yanke a jikinta ba. Babu ɓata lokaci momi ta nuna mata dukkanin magungunan da za ta dinga sha a gida. Magungunan mata ne, amma na turawa sun fi yawa. Na sha da na shafawa, da wanda za ta matsa idan ta warke, sannan wanda za ta dinga hayaƙi. Sai da ta gama nuna mata ta tabbatar da ta gane yadda za ta yi amfani da su, sannan ta mai da kayan cikin wata 'yar ƙaramar jaka mai kyau da ban sha'awa ta miƙa mata. Bayan ta karɓa, wata babban leda da ke ajiye a gefenta ta sake ɗaukowa ta miƙa mata. Ga wannan ki riƙa wa ƙannenki. Sweet Baby ta faɗa min a gida cewa kika wai za ki je bikin sauka. Snacks ne a cikin ledar. Ki tafi musu da shi a matsayin abin saukar da ƙawarta ki ta baki. Kin san duk wata hanya ta ɓoye ta ko mun sani. A wannan karan, da yadda ta so ɓoye dariyarta ta kasa. A tare su ukun suka kwashe da dariya. Momi har da miƙa Nawara hannu alamun su kashe. Da kyar ta iya ɗaga hannu ta miƙa mata, tana jin kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki don kunya. A wannan karan Amina bata hana ta ba. Dan a nan cikin falon momi ta mayar da hijabin jikinta, ta maƙala face mask ɗin. In haɗa ku da direba ya mai da ku gida ne? Da sauri Amina ta katse ta da cewa, a'a momi, wanda ya kama tun ɗazu yana waje yana jira. Za mu wuce, mu saurari kiranki kenan? Eh, amma kafin nan kin san sai ta warke gaba ɗaya magungunan sun kama jikinta. Sai kuma ta mai da idanunta kan Nawara ta ce, ‘yan mata, ba ni lambar wayarki. Sannan daga yau kake sake amfani da sunanki a gidan nan. Binafa, Binafa zan ke kiranki daga yau. Ta ɓangare na da duk wanda zan haɗa ki da shi, idan suka tambayi sunanki ki ce Binafa. Kin fahimta ko? Har ka bari ki sai da ɓadda kama. To momi, na gane, na gode, zan kiyaye in Allah ya yarda. Ta amsa da zazzaƙan muryarta. Ba su sake ɓata wani dogon lokaci ba suka fice daga gidan. Suna shiga mota direba ya fige ta a guje suka bar unguwa. Hankalin Nawara rabi da rabi ne a jikinta. Babban burinta su isa gida ta ganta a gaban momi. Zuciyarta cike take da addu'a Allah ya sa daɗi bai dawo ba. Allah ya sa ka ta fuskanci kallon zargi ko kuma wasu tuhume-tuhume daga mominta. Yaya dan Allah! Kamis, zancen gaskiya kenan, ba zan samu zuwa ba. A kasalance ya ɗaga idanu ya kalli ɗan uwan nasa, sai kuma ya gyara zama sosai akan kafet ɗin da ya malale falon. Sabanin farko da yake a tsugune, gwiwoyinsa gurfana a ƙasa. Yaya, yarinyar nan 'yar gidan manyan mutane ce. Ba komai yasa nake son mu je tare ba sai dan nasabarta. Allah ya sani da gaske ina son Bilkisu. Babanta shine Sheikh Abdul Fattah Abdullahi. Da saurin gaske idanu a waje Alhaji Yusuf ya ɗaga fuskarsa yana kallon Kamis. Ƙararra maɗaukakin mamaki ke shimfiɗa akan fuskarsa. Don kore tantama sai ce, Sheikh Abdul Fatahi dai? Wanda nake kallon tafsiri da wa'azinsa a gidan TV? Ƙware kuwa yaya, shi yasa nake so mu tafi tare. Kaga dakata Kamis. Na rantse da Allah da kafafuna ba zan taka har garin Zaria nema maka auren wannan yarinyar ba. Dip Kamis ya ɗauke wuta. Ya daɗe idanunsa a ƙasa. Ya san halin yayansa kamar yunwa cikinsa. Tun da ya rantse, abu ne mawuyaci ya karya rantsuwarsa. A raunana ya ɗaga idanunsa da suka kaɗa suka yi ja lokaci ɗaya yana kallon ɗan uwansa. A zatona a duniya babu abin da zan zo da shi ka kasa goya min baya. Da kenan Kamis, a yanzu kam na daɗe dawa daga rakiyarka. Ka je ka nemi aurenka.
Idan ta kama dole sai ka je da wani babba, to ka nemi ƙannan Abba ko na Ummi su rufa maka baya. Ni ka idan Allah ya tabbatar, ko ta waya ka sanar da ni. Za mu haɗu a can ranar ɗaurin auren. Wato da gaske ne da ake cewa idan bakin ciki da takaici ya yawa kasa magana ake. Irin hakan ce ta faru da Kamis. Wani ɗaci-ɗaci bakinsa ya ɗauka kamar wanda ya rasa ɗanɗano. Wani dunƙulallen abu mai kama da ƙwallon mangwaro ya tokare mashi maƙoshi. Da ya tabbatar ba zai iya buɗe baki ya magana ba, sai kawai ya daddafa ya miƙe tsaye. Bai ƙara kallon yayan ba ya fice daga falon. Ko da ya ƙarasa cikin motarsa da ya faka a ƙofar gidan, ya daɗe a zaune. Bai iya tada motar a gaggauce ba saboda yadda ran shi ke ɓace. Bai taɓa tsammanin yaya zai iya watsa mishi ƙasa a ido ba. A zaton shi, nemo aure a irin wannan gidan na manyan malamai babban abin alfahari ne da alin za su karɓa da hannu bibbiyu. Sai gashi tun a karan farko da babban malamin ya buƙaci ganinsa, yayin ya kwaɓe masa gwiwa. To ko dai yana tunanin irin shirman da na saba aikata a baya ne zan maimaita a wannan karan? Ya tambayi kansa a zuciya. Allah ya kiyaye. Duk iskanci na na san kala aure. Bilkisu kala aure ce. Kuma in Allah ya da sai na aure ta. ‘Yan bakin ciki sai dai su mutu. Ya amsa ma kansa a fili, ya ƙara da kalaman ƙarfafa ma kansa gwiwa. Lokaci ɗaya kamannin Bilkisu ya dawo a idanunsa. Tuno sarauniyar zuciyarsa da kyakkyawar sura da take ɗauke da shi, ya sa ya sakarwa kansa wani tattausan murmushi. Lokaci ɗaya duk wani ƙarfin gwiwa da ya rasa ya dawo mishi. Da ƙarfin jiki da na zuciya ya tayar da motar, ya yi rifas ya bar unguwa. A zuciya sai ke tunanin masu siffar kamala mutane biyu ne cikin amintattunsa, don zuwa amsa kiran da mahaifin Bilkisu ya masa a gobe Lahadi. Kiran da shine dalilin dawowarsa garin Kaduna Afujajan a yau, ba tare da ya shirya dawowa yau ɗin ko gobe ba. Haɗuwarsa da Bilkisu ara shi ne, ko kuma a ce babban rabo. Idan ya juya ya kalli lamarin ta wata fuska kuma, tabbas haɗuwar tasu zanen ƙaddara ne daga cikin kundin ƙaddarorinsa. Abu ne da ko kusa bai taɓa tsammanin faruwarsa a lokacin da ya faru ba. A gurin saukar karatun Ƙur'ani mai girma ya haɗu da ita. Saukar da sai da aka kai ruwa rana tsakanin shi da abokin shi Falalu kafin da kira ya amince zai raka shi halarta saukar budurwarsa. Ashe rabon ya haɗu da mata aurensa ne. Falal, ni fa na ga mata aure. Ya faɗa abokin nasa a lokacin da yake sake ƙure 'yan matan da kallo. Su 10 ne cif. Suna tsaye a tsakiyar filin makarantar. Sun zagaye lasifika suna rera karatun Ƙur'ani mai girma da zaƙaƙa muryoyinsu. Kai fa mayan mata ne kam, don ubanka ni mata tana ciki. Ina fatan dai ba waccan 'yar baƙar kyakkyawar yarinya da ke tsaye kusa da ta biyun ƙarshe ba ce. Ko kusa ma ni idanuna bai kai kanta ba. Kana ganin zinariya a tsakiyarsu, wa yake ta azurfan da suke zagaye da ita? Waccan fara tas ɗin yarinyar nake magana. Mafari kenan, a shige-shige da iya bugar ruwan ciki irin na Kamis, kafin su bar filin makarantar, sai da ya san cikakken sunanta, shekarunta, mahaifanta, hatta 'yan uwanta sai da aka nuna mishi. Muhimmin abu da samun shefi mishi komai daɗi shine lambar wayarta da aka danƙa mishi. Bayan an sanar da shi ka'idar Bilkisun da irin lokacin da ake kiranta a waya take ɗauka, saboda kaso 75 cikin 100 na tsarin rayuwar da mahaifinsa ya ɗora 'ya'yan shi a kai kan hidimar karatu ne. Duk gane-ganen 'yan mata kala daban-daban da zazzafar soyayya da ya shayi da mata masu ɗimbin yawan da shi kanshi ba zai iya iyakanta su ba. Bai taɓa ji a zuciyarsa ya sami yarinyar da zai ƙara aure da zuciya ɗaya ba sai Bilkisu. Wani ƙaƙƙarfan so ne ya kamu da zuciyarsa. Idan ba ya manta ba, zai iya rantsuwa ko ziyara bai ji yana mata irin wannan soyayyar ba. Awoyi 3 cir da suka ɗauka a gurin saukar, shi dai ya ɓata nashi ne wajen bibiyar Bilkisu da neman sanin wace ce ita. Duk inda ta bi da 'yan uwanta ko ƙawayenta, a fakaice yake bibiyar su. Duk inda ya samu dama da sauran gaske ke ɗaukata hoto da wayarsa. Kafin barinta makarantar ya ɗauke ta hotuna sun fi kala 50, masu kyau da marasa kyau. Wayar hannu, idan bata zo ta ɗaya ba, tabbas za ta zo ta biyu a abubuwan da suke taka muhimmiyar rawa gurin lalata gangariyar tarbiyyar da aka ɓata shekaru masu yawa ana gina ta da kyakkyawan tubali. A wannan lokaci mafi ban tsoro da muke ciki, waya ita ce tsani na farko da mayaudaran samari suke amfani da ita gurin samun damar danƙar zuciyar duk wata yarinya da suka kafa ƙahon zuƙa. Sai dai Allah ya tsare mana zuri'a ya shirya mana. Baiwa ce ta musamman da Allah ya ba Kamis. Wasu abokanansa kuma suna ganin asiri yake da. Duk aji da kwarjini da ji da kan yarinya. In dai ya tare ta ko kuma ya kira ta a waya ta ji muryarsa, dole ne ma sai ta saurare shi. Bai fara zuwa gurin Bilkisu ba, sai da ya amfani da waya ya kafa kansa kwakwaran tubali a zuciyarta. Ita da kanta ta nemi ganinsa a gidan yayarta da ke aure a garin Kaduna.
A lokacin yar tata ta haihu, da kyar mahaifinsu ya bari ta zo yi mata aikin bakwai. Mataki na biyu kenan, kwanaki 14 da ta yi a gidan antinta, zuwan shi gurinta sau biyar. Don a ganin farko da ta yi masa ta ji a ranta, kuma ta bayyana masa a fili ya yi mata 100%. Wani abin burgewa ga Kamis ɗin shine, bai ɓoye mata yana da mata da 'yan yara ba, ya faɗa mata shi ɗan kasuwa ne, sannan ya ɗaukar mata alƙawarin gidanta daban za ta zauna da uwar 'ya'yansa. Bai fara neman Bilkisu da niyyar ɓata wani dogon lokaci ba. Sanin mahaifinta da matsayinsa na babban malamin addini ya sa kafin zuwan shi Zaria, sai da ya samu mahaifin Falalu da ya kasance dattijo. Ya nemi alfarma don Allah ya masa jagora gurin shigewa gaba zuwa gurin malam a nema mishi izinin fara neman auren Bilkisu. Halayen Kamis ɓoyayyu ne ga waɗanda ba su cika mu'amalantarsa ba. Da wannan dalili ya sa ba tare da wani ɗar ba, Alhaji Yahaya da rakiyar abokinsa suka je nema Kamis izini kamar yadda ya nema. Masha Allah, na gode sosai, na gode Alhaji. A wannan lokacin da muke ciki, duk wanda ya ce yana son naka ya gama maka komai. Kuma na yaba da zurfin hankalin yaron da bai yi gaban kansa ya fara zuwa gurin yarinyar ba, ba tare da neman izinin mahaifanta ba. Wannan tsari da ya biyo shi ne abin da addini ya yi umarni a kai. Na gode ƙwarai, kuma ina addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma kafin in bashi izinin fara zuwa gurin Nana Bilkisu, ina buƙata a bani lambar wayarsa da cikakken sunansa. Zan sa a bincika min kamar yadda addini ya ba mu dama mu iyaye. Idan na gamsu da ɗabi'u da halayensa, ba tare da ɓata lokaci ba zan aura masa Nana Bilkisu. Domin a tsari na ma ba a yi min dogon samartaka a gida. Da radadi da fargaba, manyan abubuwa biyu da suka cika zuciyar Kamis a cikin kwanaki 10 da ya shafe yana zaman jiran kira daga mahaifin Bilkisu. Kamar yadda Malam Yahaya ya sanar da shi duk yadda suka yi da mahaifinta. Wani abu da Kamis bai taɓa yi ba a tsawon rayuwarsa ta duniya shine tashi tsakiyar dare ya roƙi Allah kan wata buƙata da ya sa a gaba. A gefe guda kuma a ɓoye yana ci gaba da ragargazar zuciyar Nana Bilkisu da kalaman soyayya. Wayar da ba sa samun damar yi sai a ƙididdigaggun lokuta, ko kuma idan za ta tafi makarantar boko, ko kuma fita da ya zama dolen dole a gare ta, saboda ba kasafai suke fita barkatai ba sai da ƙwaƙƙwaran dalili. A lokuta da dama idan suna waya har kuka yake mata, kuka na gaske ba na wasa ba, saboda wata iriyar zazzafar soyayya da yake ji zuciyarsa tana yi mata. A kwanakin ne ya tantance soyayya da yake wa Bilkisu ta sha bamban da wadda yake wa Ziyada. Zai iya rantsewa da girman Allah soyayya Bilkisu ta ninka ta Ziyada sau biyar, saboda yanayin azabar da zuciyarsa take ciki ba ɗaya ne da wanda ya ɗanɗana lokacin Ziyada ba. Kwanaki 6 ya kwashe, kullum sai ya tashi tun ƙarfe 3 na dare har zuwa asuba. Na fulfuli yake, sannan ya bige da roƙon Allah ya mallaka masa Bilkisu. Shi babu ruwansa da ko alkhairinsa ce ita, burinsa ya samu aurenta ko ta halin ƙaƙa ne. Allah ya kawar da duk wata fitina ko tashin tashina da za ta kawo tsaiko a batun soyayyarsu har zuwa sanda za a mallaka masa ita. A cikin kwanakin, duk wasu munanan harkokinsa ya dakatar. Ya fi zama a gida, a gidan ma ya fi zama shiru-shiru a cikin ɗakinsa, yana tasbihi ga Ubangijin sammai da ƙasai. Ko da ya ga hankalin yaran ya fara ɗagawa da ganinsa shiru-shiru kuma a cikin ɗaki, abin da san baya daga cikin ɗabi'unsa, abin da suka saba da shi shine, ko da ba shi da lafiya, idan ya daɗe a gida ne yake kwana 2. Ganin za su dame shi da tuhuma, ya sa da kanshi ya faɗa ma yaran lafiyarsa ƙalau, su taya shi da addu'a. Akwai wata buƙata da yake da ita ne a gurin Ubangiji, shi yasa yake keɓance kanshi yana addu'o'i. A sanda yake magana Ziyada tana zaune can gefe ɗaya tana daddana wayarta. A kan idanunsa ta taɓe baki, ta ja tsaki ƙasa-ƙasa. Daga ƙarshe ma ta tashi daga gurin fu ta shige ɗakinta. Lokacin da ta ji yaran gaba ɗaya sun ruɗe suna masa addu'a Allah ya biya masa buƙatarsa. Kiran gaggawa da Sanata Ɗanjuma ya masa bayan ya kwana biyu bai neme shi ba, da buƙatarsa na safa-safan 'yan mata yara ƙananu masu jini a jika guda uku, shi ya katse masa duk wani hanzari. Kamar ba zai amsa kiran ba, amma sanin irin asarar maƙudan kuɗaɗen da zai tafka idan bai amsa kiran ba, ya sa shi ya katse duk wani hanzari nashi ya amsa wayar. Kamar yadda ya zato, 'yan mata ne sanatan yake so da gaggawa, za a kai mishi su Abuja a rana. Haka nan ya amsa da toron kai daɗe, an gama, za a same su kamar yadda ake so. Cikin ƙanƙanin lokaci yana daga zaunan nan a cikin falonsa, ya tsara 'yan matan da zai yi tafiya da su, saboda ƙananan karuwai masu ƙananan shekaru da manya waɗanda suka daɗe a harka suna nan zuba da yawa. Shi kanshi ba zai iya tantance 'yan matan da yake harka da su ba.
Ai wannan rayuwa, wannan rayuwa. Allah dai ya sa mu gama lafiya.
Ubangiji ya shirye mu, ya shirya mana zuri'a. Amma ana cikin wani yanayi, ana cikin wani hali, muna ganin alamomin tashin alkiyama burjik. Kai jama'a, to Allah ya sa mu wanye lafiya. Ga dukkan alamu dai, bana Kamis ya ɗebo tafi ƙarfinsa. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.